Wannan yarinya mai kama da Kande ta sake cewa, yau ma suna ankare, amma ba za su ci gaba da ankarewa ba har abada. Shi dai Usman yana tsaye yana kallon su cikin fargaba abin da zai je ya dawo. Bisa mamaki kuwa sai ya ga sun sake haɗuwa tamkar suna tattauna wani abu. Zuwa can sai ya ga taro ya buɗe, wani yaro Mimiki ya fito daga cikin taron, amma abin tsoro kamar su ɗaya da Usman. Fatar jikinsu kala ɗaya, kayan jikinsu kala ɗaya. Usman ya yi suman tsaye yana kallon wannan abun mamaki.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folk Tales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Yaron mimikin mai kama da Usman ya ce, "Idan muka ruɗe su da kamanninsu, na tabbata za su iya buɗe ƙofa." Ɗaya yarinyar ta ce, "Gaskiya ne, domin yanzu ma saura kaɗan baƙo ya buɗe ƙofa, don haka mu jaraba." A daidai lokacin Mimiki mai kama da Usman ya fara duba bukkokin jama'a, zuwa can kuma sai kallonsa ya tsaya a saitin bukkar su Usman. Cikin rashin sa'a kuwa ya hango Usman da yake leƙe ta ƙofar taga. Usman ya yi tsamo-tsamo, shi da Mimiki mai kama da shi suka kama kallon juna. Zuwa can cikin raɗa sai Mimiki ya ce, "Ashe leƙenmu kake yi?" Usman ya yi saurin kulle taga ya tsuguna, hannunsa na karkarwa. Shi kenan sun gano ni, yanzu sun san ina leƙensu, ko me zai biyo baya? Usman ya fara magana shi kaɗai. A can waje kuwa wata iriyar dariya ta cika ƙauyen, sannan cikin muryoyi masu yawa Usman ya ji ana cewa, "Ba za ku iya ɓoyewa na har abada ba, nan kusa za ku buɗe ƙofa." Da gama faɗin haka sai takun sawawan Mimiki ya fara ɗaukewa, dariya da magana duk suka ɗauke. Usman ya jingina da bango yana tunani, lallai hatsarin waɗannan abubuwa ƙaruwa yake. Da alama gobe za su fito da sabon salo kuma ta amfani da fuskata domin su yaudari wani yaron ya buɗe ƙofa. Usman yana nazari, tabbas ya kamata ya wani abu domin dakatar da Mimiki, idan kuwa ba haka ba to tabbas gobe wani zai buɗe ƙofa kuma gari zai buɗu, za su samu ƙofar shigowa. Usman ya gane ba shi da zaɓi face ya fito fili ya gargaɗi mutanen gari kuma ya bayyana sirrin da yake ɓoyewa na leƙen dare da aka hana. Iska na kaɗawa a hankali cikin titunan ƙauyen Kandara. A gefe ɗaya kuma can cikin duhu a wani waje Mimiki suna jiran zuwan daren gobe. Za su yi amfani da fuskar Usman, muryarsa da kuma kalar kayan jikinsa. Idan wani ya gan shi a waje suna da tabbacin ƙofa za ta buɗe, kuma mutanen Kandara za su rasa yaro na har abada. Washe gari yinin rana kamar kullum yara na wasa da dariya, mata na girke-girke, su kuwa maza na zaune a ƙarƙashin bishiya suna labarin noma. Usman na tsaye yana kallon su cikin kulawa, domin ya san tabbas dare zai zo kuma Mimiki ba fasa shirinsu za su yi ba. Lokacin da yamma ta fara yi tunanin Usman ya kulle, ya kasa gane abin yi. Zuwa can kuma sai ya tuno maganar Mama Zara, inda take cewa wata gaskiyar bayyana ta akwai hatsari, amma wani sa'ilin yin shiru ya fi zama hatsari. Don haka Usman ya ruga a guje wajen dattijan maza da suke zaune a ƙarƙashin bishiya, fuskarsa ɗauke da tashin hankali. Bayan ya gaishe su, ya ce akwai abin da yake son ya faɗa musu. Wani dattijo ya ce, "Yaro, yi maza ka faɗa, ka ga yamma ta fara yi, za mu tafi gida." Usman ya fara bayyana musu komai tun daga daren farko da ya fara leƙa waje har zuwa yau. Ai kuwa da jin haka duk sai mazan wajen suka miƙe suna kallon Usman. Wani mutum ya ce, "Lallai yaro ka ga abin da ba kowane yaro aka yadda ya gani ba, kuma ka yi ƙoƙari wajen kiyayewa." Daga nan sai mazan suka fara tattauna yadda Mimiki suka yi ƙarfi, har ya fara zama barazana na shigowarsu gari. Usman ya ƙara da bayyana musu ƙudurin Mimiki na son yaudarar yara a yau ta hanyar yin amfani da kamanni, murya da kuma yaudara domin wani ya buɗe ƙofa. Jin haka sai hankalin mutane ya tashi, don haka cikin gaggawa aka tara mutanen ƙauye. Kana kuma aka yi gargaɗi da jan kunne na cewa a daren yau kar wanda ya buɗe ƙofa, kar wanda ya ansa kira, kuma kar wanda ya ruɗe ku da kamanni. Ana cikin haka sai ƙararrawa ta fara kaɗawa shaidar cewa dare ya yi, don haka sai kowa ya watse. A wannan karon kowa ya cika da fargaba da kuma tsoron abin da ka iya zuwa ya zo a daren yau. Musamman Usman ya kasa zaune ya kasa tsaye lokacin da ya ga dare ya yi. Ai kuwa can wajen ƙarfe 12n dare sai ga takun sawaye, sai maganganu ƙasa-ƙasa, kana kuma sai ihun yara da dariya ƙasa-ƙasa.
Daga nan Usman da iyayensa na zaune sai suka ji an fara ƙwanƙwasa ƙofar gida a hankali. Ƙwan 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 ƙwan. "Usman, fito mu yi wasa." Gaban Usman da na iyayensa ya faɗi, muryarsa irin ta Usman, fuskar yaron irin ta Usman, kuma hatta kayan jikinsa ma duk kalan na Usman ne. Usman ya yi shiru yana mai rufe baki da hannaye. Iyayen Usman ma suka yi shiru, ba wanda ya ansa kiran. Shi kuwa wannan mimikin ya ƙi tafiya, ya tsaya yana maganganu masu daɗi da yaudara duk don a buɗe ƙofa, amma a banza. Ashe ashe ba gidansu Usman kaɗai ba, duk ƙauyen Kandara haka ta fara gidaje. Aljanun mimiki masu kama da yaransu suka je suka ringa bubbuga musu ƙofa, sai dai kuma an ci sa'a babu wanda ya buɗe ƙofa har gari ya waye. Zakara ne ya fara yin cara sai safiya ta yi, don haka manya da yara suka fara fitowa. A karo na barkatai yau ma mimiki sun yi rashin nasara, babu wanda ya ɓace kuma babu wanda ya buɗe gida. Mutane suka ci gaba da gudanar da lamura, sai dai kuma dattijai sun ƙara kafa doka ɗaya akan ta rufe gidaje. Ita ce yanzu ya zama wajibi kowane yaro ya san da zaman mimiki. Yanzu an daina ɓoyewa, ana faɗa wa yara irin barazana da abin tsoro da yake waje idan suka yadda suka buɗe gida. Yanzu sun san dalilin da yasa ake kulle gidaje, sun san halittun da ke waje suna yawo da daddare. Abu mafi mahimmanci kuwa an faɗa musu kar su amsa kira ko kuma su buɗe gida idan suka ji ana kiransu da daddare. Da farko komai ya fara tafiya daidai, babu ƙofar da aka buɗe, babu yaron da ya ɓace. A lokacin mimiki sun daina fitowa farautar dare, wasu mutanen ƙauye har sun fara murna suna ganin kamar ƙarshen annoban ne ya zo. Amma Mama Zara ta faɗa musu gaskiya, a cewarta aljanu ba sa sarewa, ba sa haƙura da gaggawa. A wata safiya ne lamari ya canza, abin ya fara ne a hankali ta yadda babu wanda ya lura. Usman ne ya fara ankara lokacin da safiya yara suna ta wasa kowa na harkar gaban shi, sai ya hango baƙo, wannan ɗan ƙaramin yaron da ya kusan buɗe gida a wancan karan. Baƙo yana tsaye shi kaɗai yana kallon bukkokin mutane tamkar yana nazarin su. Usman ya ƙarasa wajensa cikin fargaba. "Baƙo?" ya kira sunan shi. Amma shiru babu ansa. Ya sake cewa, "Baƙo, lafiya, me yake damunka?" Sai a lokacin baƙo ya juyo a hankali. Usman ya ji faɗuwar gaba. Yanayin juyowar baƙo ma kaɗai abin tambaya ne. "Ka ji abin da na ce maka?" Baƙo ya yi wani irin murmushi kana ya ce, "Lafiya ta ƙalau." Usman bai gamsu ba, don haka ya ce, "Me yasa ka ware ka zo nan ka tsaya kai kaɗai a gefe?" Baƙo bai ansa ba a lokacin, ya ɗan juya idanunsa saitin bukkokin jama'a, kana ya ce, "Kawai ina son tsayawa ne a nan." Usman ya fara yi wa baƙo wani irin kallo, amma sai ya daure ya ce, "Baƙo, wani irin mafarki kai a daren jiya?" Baƙo ya yi shiru yana nazari, domin bai san me zai ce ba, don haka ya ce ya manta. A lokacin ne Usman ya tabbatar akwai abin da ke tafiya ba daidai ba, domin kuwa ko da yaushe baƙo baya manta mafarkin da ya yi. In dai ka tambaye shi sai ya baka labarin mafarkin da ya yi. Usman ya ɗan matsa kusa da baƙo yana kallonsa. A lokacin ne baƙo ya ƙifta idanu cikin 'yan sakanni, amma Usman ya gani. Ya ga lokacin da idanun baƙo suka zama baƙi ƙirin irin na mimiki, don haka ya ja da baya da sauri. Baƙo ya ce, "Usman, tsoron me kake?" Usman ya yi saurin cewa, "Tsoro kuma? A'a." Amma kuma a zahiri ya tsorata, domin ya gano abin da ya bashi mamaki. Ashe mimiki ba haƙuri suka yi ba, ashe ba sarewa suka yi ba, sun yi nasara ta wani ɓangaren. Nan take ya fara tunani, shin ta ina mimiki suka masanya baƙo, bayan kuma a ranar bai buɗe ƙofa ba, kuma bayan nan ma babu wanda ya buɗe ƙofa a garin. Ko dai yanzu su mimiki ba sa buƙatar ƙofa ne? Shi kaɗai yake tunani a lokacin ya ga baƙo ya yi wani irin murmushi kana Baƙo ya ce, "Bai kamata ka ringa zurfafa bincike ba." Usman ya ji maganar tamkar gargaɗi ne a gare shi, don haka ya ja da baya yana faɗin, "Ni zan wuce." Baƙo bai tsayar da shi ba, yana nan tsaye yana kallonsa har Usman ya juya ya fara tafiya bai motsa ba, kuma bai daina kallon shi ba. Usman ya juya ya kalle shi ba a matsayin yaro ba, amma a matsayin wani abu da yake kwatanta kanshi da yaro. Da farko Usman bai faɗa wa kowa cewa baƙo ya zama mimiki ba, domin baya da tabbaci. Idan ya faɗa tsoro zai shiga zuciyar mutane, sai dai kuma idan bai faɗa ba, hallau za su makara don ɗaukar mataki.
Bayan faruwar haka da kwanaki ne abubuwa suka fara canzawa a Kandara. Mutane ba su ankara ba, amma Usman ya ankara. Ba baƙo ne kaɗai ba, da fari dai 'yan ƙananan abubuwa ne suka ringa faruwa. Wata yarinya ta manta ƙawarta, yaro ya manta inda yake kwana, da kuma wasu yara da ake gani suna tsayawa suna kallon waje guda. Manya ba su ankara ba, suna ganin hakan ba komai ba ne. A yammacin ranar Usman ya je wajen Mama Zara, a ganinsa ita kaɗai ce za ta iya yin bayanin abin da ke faruwa. Ya iske ta a zaune, bayan sun gaisa yake faɗa mata sun shigo gari fa. Mama Zara a ruɗe ta ce, "Suwa?" Ya ce, "Mimiki." Nan take ya kwashe labarin abin da ya faru da su baƙo ya faɗa mata. Hankalin Mama Zara in ya yi dubu sai da ya tashi. Ta rintse idanu na ɗan lokaci kana ta ce, "Mafita ɗaya ce ta rage." Usman ya tambaya, "Mafitar?" Mama Zara ta ce, "Mimiki suna iya ƙwace jikin mutum amma ba za su iya ƙwace tunaninsa ba." Usman ya tambaye ta ta yaya hakan zai taimaka? Sai Mama Zara ta ce, "Ai ta hanyar hakan ne kawai za mu iya gano su a cikin sauƙi, amma kuma wannan lamari ne mai hatsari. Kar mu yadda su gano muna neman su. Idan hakan ya faru." Mama Zara ba ta ƙarasa ba, amma Usman ya san me zai biyo baya idan mimiki suka gano su. A yammacin ranar mutane sun taru, yara suna wasa a kusa da bishiyar kuka, manya sun yi ƙananun rukuni suna hira sama-sama. A wannan lokaci ma Usman ya gano wani bambancin. Baƙo yana cikin yaran da suke wasa, amma kuma da abin da suke aiwatarwa yana yi ne tamkar mai koyo. Idan yara suka yi dariya, shi tashi dariyar tana zuwa ne daga baya tamkar yana kwaikwayon su. Usman ya tunkare shi kai tsaye a wannan karan ya kira sunan shi, ya amsa. "Baƙo, me muka yi satin da ya gabata a bakin rafi?" Usman ya tambaye shi. "Rafi?" Baƙo ya maimaita. Usman yana bin shi da kallo, can kuma sai ya ce, "Ka tuna ka faɗa cikin ruwa na ciro ka, ka tuna?" Baƙo ya ɗan shiru kana ya yi murmushi. "Eh, na tuna, na tuna." Usman ya bi shi da kallo a zuciyarsa yana faɗin ta tabbata wannan ba baƙo ba ne, domin abin da ya faɗa bai faru ba. Ba su je bakin kogi ba, balantana kuma batun faɗawa. A daren ranar Usman ya kwanta da fargaba, yanzu tuni sauyi ya fara a Kandara. Mimiki sun shigo cikin gari, sun shigo cikin bukka kuma sun fara masanya yara. Washe gari da yamma kowa na harkokinsa, kwatsam sai aka ji ihun wata mata. Ihun ya cika gari. Mutane suka nufi gidanta suna tambaya lafiya. Matar ta fara nuna yaronta da ke zaune yana kallon su. "Wannan ba ɗana ba ne, wallahi ba shi ba ne, ya manta duk abubuwan da suka faru kuma ya manta ni." Mutane suka kalli yaron, sai ɗaga kai yake yana duban su yadda mimiki suke yi. Dattijai suka fara kallon juna. A wannan lokacin sun san cewa wannan mummunan tarihi ya sake maimaituwa a kansu. Sai dai kuma a wannan lokacin ya fi na kakanni muni. Saboda yanzu mimiki ba jira suke a waje ba, sun riga sun shigo jikin 'ya'yansu, suna zama da su, suna kwanciya da su, amma kuma ba 'ya'yansu ba ne. Yanzu ba ana batu na yaro ɗaya ba ne, ana batu na dukkan yaran garin ne. Ba a san iya adadin yaran da mimiki suka canza ba. Mutanen ƙauyen suka fara ficewa daga 'yar bukkar cikin sanyin jiki, shi kuwa yaron yana ganin haka sai ya shu'umin murmushi kana idanunsa suka zama baƙi. Tsoro ya yaɗu a cikin garin Kandara tamkar wuta a cikin ciyawa. Daga wannan lokaci iyaye na kallon yaransu da kulawa da zargi da kuma tambaya. Kowa na kokwanto. Don haka a yammacin dattijan gari suka yanke shawarar da suke ganin ya dace. A tsakiyar ƙauyen mutane suka taru amma kowa da tsoro a fuskarsa, ba wanda yake dariya, ba wanda yake magana. Wani tsoho ya shigo tsakiyar taro yana mai cewa, "Ku sani daga yanzu ba za mu ringa nuna komai da komai lafiya ba, alhalin ba haka ba ne. Tunda wannan halittu sun shigo cikinmu, yanzu za ka ga yaro kana tunanin shi ne amma kuma ba shi ba ne, wani ne." Jin haka sai mutane suka kama kallo-kallo. Tuni iyaye mata suka ringa riƙe yaransu, maza kuma suka tsaya kusa da iyalansu. Tsoho ya ci gaba da cewa, "Dole ne za mu gwada kowane yaro a ƙauyen nan domin mu fiddo aljanun nan." "Gwadawa kuma ta yaya?" Wani ya tambaya. Tsohon ya ce, "Ta hanyar tunaninsu. Ku sani mimiki na iya ƙwace jikin mutum amma ba za su iya ɗauke tunanin yaro ba." Jin hakan duk sai mutane suka jinjina kai. Tabbas haka ne, ta hanyar tunani ne za a iya gano mimiki da suka ɓoye a jikin yara. Tuni dai iyaye suka ringa kiran yaransu aka fara gwaji. Iyaye na tambaya, "Ya sunan yayarka?"
Wane kalar abinci ka fi so? Ya sunan garinmu? Wasu yaran na ansawa da dariya da kuma ƙwarin gwiwa, amma wasu suna kasa ansawa. Suna tsayawa ne tsawon lokaci amma kuma ba sa iya ansawa. Wasu kuma suna ba da amsa mara kan gado. Duk lokacin da aka ji yaro ya ba da amsar da ba daidai ba, sai ka ga mutane na bin shi da kallon zargi. Usman na gefe yana kallon duk abin da ke faruwa cikin nazari. Yanzu mimiki ba a ɓoye suke ba, yanzu a bayyane suke. Ana cikin haka sai ya ji an kira sunan shi a cikin taro. Gaban Usman ya faɗi, yana tsoron kar mutane su yi zargin shi ma mimiki ne. Bayan ya je, tsohon ya dube shi ya ce, "Me mamarka ta dafa muku a daren jiya?" Ya yi saurin cewa, "Shinkafa da miya." Ta ƙara cewa, "Menene a bayan gidanku?" Usman ya ce, "Bishiyar mangwaro da kuka." Mutane suka jinjina kai suna faɗin lallai na gaskiyan ne. Usman ya sauke ajiyar zuciya, sai dai kuma a lokacin ne ya ji an kira sunan baƙo. Usman ya bi shi da kallo. Bayan baƙo ya tsaya a tsakiyar taro, sai tsohuwar ta ce, "Wace irin waƙa mamarka take rera ma idan baka da lafiya?" Baƙo ya ce, "Ba ta yi min waƙa." Mutane suka fara yi mishi wani irin kallo. Tsohuwar ta ƙara da cewa, "To wane waje ka fi son zuwa a cikin garin nan?" Baƙo ya yi saurin cewa, "Rijiya." Jin haka sai fargaba da tsoro ya cika zuciyar mutane. Tuni suka fara ja da baya. Iyaye kuma suka ringa riƙe 'ya'yansu a kusa da su. Don kowa ya san baƙo yana tsoron rijiya, baya ma zuwa kusa da ita. Amma ga wannan ya ce rijiya ya fi so. Tsohuwar ta kalli mahaifiyar baƙo tana faɗin, "Wannan ba yaronki ba ne." Mahaifiyar baƙo ta fashe da kuka. Mutane suka fara tambaya, me ya kamata mu yi? Kafin kowa ya ansa sai gani suka yi baƙo ya yi murmushi. Kana ya ɗaga baki da wata iriyar murya ba irin ta yara ba ya ce, "Daga ƙarshe dai kun gano mu. Mun yi ƙoƙarin koya da kwaikwayon ku ba tare da ƙarfi ba, amma kuna so ku ba mu wahala." Usman ya ji wani irin sabon tashin hankali. Baƙo ya kalli cikin jama'a kana ya ce, "To ku sani muna da yawa." A daidai lokacin sai aka ji wani yaro ya yi dariya, wani ma ya sake yi. Tuni yara suka fara matsowa gaba suna dariya, hakan na nufin su ma mimiki ne. Ɗaya a cikin yaran ya ce, "Mun yi yawan da ba za ku iya bambance na gaskiya da na ƙarya ba, yanzu mun daina ɓoye kanmu." Da jin haka sai mutane suka tsorata, aka fara kallon kallo. Iyaye na zargin 'ya'yansu, abokai na zargin abokansu. Baƙo ya yi murmushi kana ya ce, "Ta haka za mu yi nasara ba da faɗa ko nuna ƙarfi ba, amma ta hanyar saka muku shakku a zuciya. Ba za ku iya dakatarwa ba, kuma ba za ku iya bambance wane ne na gaskiya wane ne na ƙarya ba." Usman ya fara nazari, tabbas gaskiya ne wannan. To me zai faru yayin da kake zargin ɗan uwanka ko masoyinka ba shi ne ba mimiki ne? A lokacin da dare ya fara yi, kowa ya shiga cikin gida, sai dai ba kamar koyaushe ba. A wannan karan ba a rufe ƙofofi ba, domin kuwa abin da ake tsoro a waje yanzu ya shigo cikin gida. Yanzu babu wanda ya yarda da ɗan uwansa. A wannan dare dai mutanen Kandara ba su iya yin bacci ba. Yanzu ba tsoron waye a waje ake ba, a'a tsoron waye a cikin gida tare da ni ake yi. Usman yana zaune a gefen bukkarsa yana kallon iyayensa wanda ke zaune a gaban wuta. Mamarsa na duba tukunyar abincinta, baban shi kuma na zaune ya yi shiru. A lokacin ne wani tunani ya zo wa Usman. Me zai faru idan ɗaya daga cikin iyayen nan nawa mimiki ne? Ya yi saurin kau da tunanin, ya ji bai natsu ba, amma kuma bayan ganin abin da mimiki suka yi, bayan jin abin da suka faɗa, Usman ya gane ba kowa ba ne abin yadda yanzu. Amma kuma ya tuna ba sa iya riƙe abu, wannan ita kaɗai ce hanyar da zai gane na gaskiya ko mimiki. Amma yi musu tambaya a yanzu zai zama abu mafi haɗari. Sannan kuma me zai faru idan mimiki suka koyi ɓoye wannan raunin nasu? Ɗakin ya yi shiru, kwatsam sai ya ji an ce, "Usman." Mahaifiyarsa ce ta kira sunan shi. Usman ya ansa yana kallonta. "Me yasa kake mana wani irin kallo tun ɗazu?" Usman ya ji gaban shi ya faɗi, don haka ya ce, "Babu komai, kawai ina tunani ne." Mahaifinsa ya ce, "Tunanin me kake game da mimiki ko?" Ya girgiza kai alamun eh. Baban nashi ya juya gare shi ya ce, "Ai ka yi daidai da ka faɗa wa dattijai." Usman ya ji bai gamsu da maganar mahaifin nasa ba. Maganar ta yi masa wani iri, don haka ya yanke shawarar tambayan mahaifin nasa don ya tabbatar da wani abu. "Baba, me muka yi a satin da ya wuce a cikin farin wata?"
A lokacin da Usman ya yi wannan tambayar, gaba ɗaya iskan ɗakin ta sauya. Mahaifiyarsa ta fara kallon mahaifin shi, shi kuwa ya yi shiru kamar mai nazari. Kana ya murmushi ya ce, "Satin da ya gabata ai fita muka yi waje muna kallon farin wata." Cikin Usman ya yi ƙara domin ba haka ba ne, hakan bai faru ba. Hala baban nashi ya manta ba sa fita waje da daddare. Tabbas Usman ya gane cewa wannan da ke zaune ba baban shi ba ne, Mimiki ne, amma sai ya zaɓi ya yi shiru. Ya zaɓi ya ɓoye domin kwanciyar hankalin mahaifiyarsa. A daren haka suka kwanta, amma bacci ya kasa zuwa idanun Usman. Yana fargaba, yana tsoro, hankalinsa ya kasa kwanciya a duk sa'ad da ya tuna yau suna kwance gida ɗaya, ɗaki ɗaya da Mimiki, halittar da bai san asalinta ba, bai san shirinta ba, kuma bai san abin da suke nema ba. Washe gari da safe haka garin ya wuna a cikin wani irin yanayi. Wannan halittu sun yawaita, mutane da yawa sun kamu, Mimiki sun canza yara da yawa da kuma manya. Usman ya zauna shi kaɗai yana nazari, ya kasa samun mafita, ya rasa abin yi, domin kuwa yanzu duk wanda ya nufin kai wa shawara ko neman taimako sai ya tsoron kar a je shi ma Mimiki ne. Bayan kwana 2 cikin nazari sai Usman ya yanke shawara mai hatsari wacce yake ganin ita kaɗai ce mafita a yanzu. Amma kuma yana buƙatar abokin shawara domin ƙara ƙarfafa gwiwarsa. Kai tsaye ya nufi gidan Mama Zara. Kai tsaye ya nufi gidan Mama Zara, ya iske ta a zaune, ita ma tana nazari da tunani. Amma saboda rashin yadda, Usman sai da ya tambayi Mama Zara me suka yi a zamansu na ƙarshe, ta ba shi ansa, sannan ne yadda ita ce Mama Zara ba Mimiki ba ce. Usman ya ce su shiga ɗaki, yana so su yi shawara kuma sirri ne domin neman mafita game da Mimiki. Bayan sun shiga ɗaki sun zauna, Mama Zara ta ce, "To Usman, ina sauraron ka, wace shawara kake tafe da ita? Na san duk da kasancewar ka yaro amma kana da nazari da tunani irin na manya. Ni ma yau kwana 2 ina ta tunanin mafita amma na kasa samu." Usman ya ce, "Mama Zara, so nake mu kamo Mimiki guda ɗaya mu gana masa azaba har sai ya faɗa mana yadda za a yi mu karya asirinsu. Sai ya faɗa mana yadda za mu kore su daga cikin mutanenmu." Mama Zara ta yi shiru na ɗan lokaci kana ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To Usman, haƙiƙa wannan shawara taka akwai hatsari matuƙa. Duk da kasancewar yanzu ba mu ga Mimiki sun fara cutar da wani ba, amma ina tsoron kar su fara cutar da mu idan muka kama wani nasu." Usman ya ce, "To Mama Zara, ba mu da wani zaɓi da ya wuce wannan, kuma ba wanda ya dace na yi wannan maganar da shi face ke." Bayan dogon nazari daga ƙarshe Mama Zara ta amince, suka tsara yadda za su aiwatar da wannan aiki akan wani yaro ƙarami wato baƙo, su kawo shi nan gidan Mama Zara. Da daddare Usman yana ta tsara yadda zai ja baƙo ya kai shi gidan Mama Zara ba tare da sanin kowa ba. Ai kuwa cikin sa'a yana tsaye a ƙofar gida sai ga baƙo ya fito. Duk da Usman ya san Mimiki ne, amma haka ya cire tsoro ya je ya kama hannunsa yana faɗin, "Baƙo, zo mu je, Mama Zara tana neman ka." Baƙo bai yi masa gardama ba, ya bi shi har zuwa gidan Mama Zara, su ne har cikin ɗaki. Ai kuwa suna shiga suka saka igiya suka ɗaure baƙo sannan suka rufe masa baki. Mama Zara ta ce wa Usman, "Maza ka je gida, sai gobe mu tambaye shi." Haka kuwa aka yi. Baƙo ya yi iya ƙoƙarinsa amma ya kasa kunce ɗaurin da suka yi masa. Mama Zara kuwa a zaune ta kwana tana kallon baƙo, gudun kar ta kwanta bacci ya kwance ya cutar da ita. Ai kuwa washe gari tun da sassafe sai ga Usman ya zo gidan Mama Zara da bulali har guda 5 a hannun shi. Suka shiga cikin ɗaki suka saka baƙo Mimiki a gaba. Sai da ya mishi bayani tsaf yana mai cewa, "Na san kai Mimiki ne ba mutum ba. To ina so ka faɗa mana makarunku yadda za a yi mu kore ku daga jikin 'yan uwanmu, in ba haka ba za mu gana maka azaba kala-kala har sai ka yi bayani da kanka." Ko da Usman ya faɗi haka sai ya ga Mimiki yana murmushi. Don haka ya zara bulala ɗaya ya ce, "Amma bari na fara haɗa maka jikinka don ka san ba da wasa muke yi ba, kuma ba tsoronka muke yi ba." Da faɗar haka kuwa Usman ya fara zabgawa baƙo bulala, tuni ya fara ihu. Mama Zara na gefe tana faɗin, "Ƙara masa." Sai da Usman ya kakkarya bulala na a jikin baƙo, kana ya buɗe masa baki. Baƙo Mimiki ya fara ihu da kuka, amma lokacin da suka tambaye shi makarin sai ya yi shiru ya ƙi cewa komai. Ganin haka sai Usman ya sake kulle masa baki. Kana ya zari bulala ya fara zanar shi, babu sassauci. Ita ma Mama Zara ta ɗauki bulala suka yi mashi biyu duka ta ko'ina.
Baƙo Mimiki bakinsa a kulle amma ihu yake yana ba su haƙuri. Sai da bulalun nan suka karye tas. Da Baƙo Mimiki ya ji azaba sai ya fara faɗin, "Ruwan gishiri, ruwan gishiri." Usman da Mama Zara suka tambaye shi, shin ruwan gishiri ne makarin? Amma sai ya yi shiru ya ƙi yin magana. Me za a yi da ruwan gishirin? Nan ma ya ƙi yin magana. Don haka suka nemo wasu bulalun suka ƙara mishi ɗan banzan duka. Amma duk da haka a wannan karan ma bai yi magana ba, sai kuka da ihu yake yi. Mama Zara ta ce wa Usman, dakata, da alama ɗazun masu ɓatar baki ne ya yi, ga dukkan alamu ruwan gishiri dai shi ne maganinsu. Usman ya ce, ƙwarai kuwa, ni ma na yi nazarin haka. Mama Zara ta ɗauko gishirinta suka zo suka jiƙa, amma sai suka rasa yadda za su yi da shi. Suka ba wa baƙo ya sha amma a banza. Halau suka shafa masa a jikinsa, nan ma a banza. Daga ƙarshe har wanka suka yi wa Mimiki da ruwan gishiri amma a banza, bai yi wani aiki ba. Don shi Mimikin ma sai dariya yake musu ta izgili. Haka dai aka kwashe kwana 2 suna gwada abubuwa daban-daban da ruwan gishiri. Har dafa ruwa suka yi suka sa gishiri amma shiru bai yi tasiri ba. A cikin kwana 2 da suka ɓoye baƙo, tuni labari ya cika gari ana cewa baƙo ya ɓace. Wasu na cewa Mimiki ne suka sace shi, wasu kuma na faɗin wataƙila cinye sa suka yi. Shi dai Usman tare da shi ake cigiya, bai bari kowa ya gane cewa shi ne ya sace baƙo ba. Wata rana Usman na zaune yana nazari yana kallon baƙo, shi ma baƙo yana kallonsa da baƙaƙen idanunsa yana murmushi. Nan take sai wani abu ya faɗo kan Usman wanda a baya bai zo ba. Ya tuna sun zuba ruwan gishiri a ko'ina na jikin baƙo amma banda idanunsa, don haka sai ya kira Mama Zara. Yayin da ya riƙe baƙo gam, ita kuma ta tsiyaya ma baƙo ruwan gishiri a cikin idanu. Da faruwa haka sai baƙo ya kama murgina da ihu kamar wanda ake cirewa rai. Zuwa can kuma sai ya miƙa, sannan ya tashi yana raba idanu. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gane cewa baƙo na asali ya dawo, musamman da suka ji yana tambaya nan ina ne. Ai kuwa farin ciki a wajen Mama Zara da Usman ya kasa ɓoyuwa. Nan take Usman ya fara tunanin yadda zai zuba wa mahaifinsa ruwan gishirin nan a ido shi ma. Daga ƙarshe dai ya yanke shawarar bari sai dare ya yi. Don haka da daddare ya lallaɓa a lokacin da mahaifinsa ke bacci, ya tsiyaya masa ruwan gishiri a cikin idanu. Da faruwa haka shi ma ya yi ta ihu kafin daga bisani ya dawo daidai. Mimikin nan ya gudu. Ai kuwa da safe Usman ya ba iyayen nashi labari. A cewarsa amma wannan abin sirri ne, idan Mimiki suka gano ana iya samun matsala. A yinin ranar dai Mama Zara, Usman da iyayensa suka ringa bi gida-gida a cikin sirri da kulawa, suna faɗa wa mutanen gida yadda za su kori Mimiki daga cikin 'yan uwansu. Ai kuwa hakan ce ta faru. Wasu suna kama 'yan uwansu da ƙarfi suna zuba musu ruwan gishiri, wasu kuma ana bari sai sun yi bacci sai a zuba musu, yayin da wasu kuma ake yi musu dabara. A cikin ƙanƙanin lokaci aka kori dukkan Mimiki da ke garin. Kowa ya dawo daidai, ba fargaba, ba tsoron Mimiki, sun tafi, kuma a wannan karan ba a tunanin za su dawo. Mai gari da sauran mutanen gari suka haɗa gudunmuwa aka karrama Usman yaro mai hazaƙa da kuma Mama Zara da suka gano makarin wannan annoba. Shikenan sai mutanen garin Kandara suka ci gaba da zaman lafiya. Yanzu yara na fitowa da daddare wasa, manya sai tsakar dare suke tafiya gida. Saɓanin da, yanzu har kwana a waje ake yi. Kandara ta dawo tamkar kowane ƙauye, duk godiya ga yaro ƙarami wato Usman. To jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan labari. Wane darasi ka koya cikin wannan labari? Bayyana mana comment section. Ku ci gaba da yin subscribe channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa. Haka zalika ku yi comment, like da kuma share a group group ɗinku. A yanzu dai nake cewa bisalam, na barku lafiya.